Jama'a, assalamu alaikum. Ni ne Abdulaziz Adili Toro, ga takaitaccen labaran Afirka.
An kwashe al'ummar Rasha 11,000 bayan mummunan haɗarin jirgin da ya halaka mutane 224 wanda ake ci gaba da gudanar da bincike a kai a Masar.
Par
Ministan tsaro a Burundi ya ayyana shirin ajiye makamai bayan watanni da aka kwashe ana tarzoma a duk faɗin yankin. An yi garkuwa da wasu jami'an diflomasiyya biyu 'yan ƙasar Sabiya yayin da suke cikin wani jerin gwanon motoci da ke kan hanyar zuwa Tunisia. An fara yaƙin neman zaɓe a Burkina Faso domin zaɓen da ke tafiya ranar 29 ga watan Nuwamba, wanda shugaba Michel Kafando ya ce zai yi tasiri wajen bunƙasa mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar. Shugaba Beji Caid Essebsi na Tunisia ya shirya wata tarba ta musamman domin karrama ƙungiyoyin da suka lashe lambobin yabo ta Nobel Prize.
To jama'a, labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.